Kin fito? Wallahi tanti tafiyan nan kawai ta zama dole ne. Amma wallahi kina barin gidan nan gaba ɗaya zan ji shi babu daɗi. I will miss you a lot.
Baby, to in zauna mana kawai sai na fasa tafiya.
Ai in ban da bikin Hadiza Shehu ne, wallahi da ba zan bari ki tafi ba. To amma kawai idan muka yi wa Hadiza Shehu haka ba yi mata adalci ba. Ci irin ɗawainiyar da ta dinga yi lokacin bikinmu. Ya kamata a ce ni ma na ji, amma in ban da dai hada-hada ta ofis da ta taso innan yanzu, ke ma kin san tare za mu je.
To shikenan, tunda ka ce na je zan je.
Ga 300,000 na yanzu na tura miki. 50,000 ki ɗauka ki bata ki ce wannan gudunmuwa ta ce tawa ce. 250,000 ke kika ga abin da za ki iya ɗauka ki bata a matsayin gudunmuwa, raguwar kuma ki amfani da su. Amma ni dai abin da nake so, dan Allah, take good care of yourself.
Gaskiya baby, wallahi za ta ji daɗi sosai. Ni kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Kaga shiriri ta yarinya na har yanzu bata fito ba, wallahi za ta sa na makara. Kawai me zai hana mu je ka sauke ni, idan ka sauke ni ita in ta gama sai ta hau mashin ta tafi maka.
Eh, amma bi ta a hankali. Ai ni na saba kai ta ko? Ki dai ɗan ƙara mata ɗan mitsitsin lokaci. Ni kawai dai abin da nake ɗan ji ban san tafiyar taki ta yi rana gaskiya.
To ka gani ko?
Amma muna zuwa ai za a samu drop ne.
Jidda! Jidda! A'a, muna jiran ki mana. Ka ji ko? To gaskiya ni dai mu je mota mu jira ta a can.
To ba damuwa. To in riƙe miki mana.
Karace da hajiya.
To me?
A baby, ka sani yanzu sai mutane su fara.
Ban mun, ban mun, ban mun, ban mun, duka zan ɗauka. Duka.
Da gaske?
Za su sai.
Ka sa na ji kunya.
Kunya kuma?
Ni sai in tafi haka kai da jaka a hannunka.
A'a, my responsibility.
Amma baby, ya kamata ka shiga motar nan mu tafi.
Kai. Wai dan Allah dan Allah me yasa dan haƙurin da zaki ƙara kaɗan ne? Kuma ina ta gaya miki tun a cikin gida. Ba fa motar haya zaki shiga ba, drop zaki ɗauka keke kaɗai ki kame a baya. To menene kuma ki ɗan jira ɗan lokaci, ɗan haƙurin kaɗan ne.
Na sani, amma bai kamata mu tsaya muna jiran Jidda tana ɓata mana lokaci ba. Bai kamata a ce ko yaushe tana saka kana makara a wajen aiki ba.
Abin da nake so ki gane, haƙƙin amana ce a hannuna. Abba fa haka ya ɗauki yarinyar nan ɗan gwaragwam ya bani ita amana tare da ke. To ni kuma ina ganin dan na kai ta makaranta dan na duk ba wani abu ne, duk na iya wannan, da Allah ki haƙuri.
Na sani, amma yau idan ka tafi ka barta, gobe za ta shirya da wuri saboda ta san cewa za ta makara.
A'a, kar ki damu, ai tana ma ƙoƙari a haka. Ki kina yaye babba ki dinga tursasa harshe. To shikenan.
Dan Allah ku yi haƙuri, ya Nasir ya haƙuri. Anti Fadila ya haƙuri.
Ka ji ko? Daman iya abin da za ta ce kenan. Dalla malama gafara, ki zaga ki shiga mota mu tafi, amma kin san nisan inda zan je ba?
Ya haƙuri.
In ke baki damu da makaranki a makaranta ba, baki damu da makaran shi a gun aiki ba, ni na damu da tafiyan da zan yi.
To menene ki haƙuri, ba ga ta nan ta fito ba. Ke kuma sai wani kwalliya wai dan in yaba.
To ai ni din ma na siyar, ya Nasir.
To.
Ba za ka buɗe min motan ba ne?
In buɗe mata?
Buɗe mata ba don halinta ba.
Ki bi ta a hankali, ki bi ta a hankali.
A to.
Wallahi sai ku sa in na tafi na ki dawowa Allah.
Shiga gaba, shiga gaba.
To yau ne ake yayi ba ke ba.
An gaya miki akwai hanyoyi guda 101 da za mu saki dariya. Duk kin manta. A'a. Shigo mota ke.
Yaya Nasir? Yaya Nasir? A wannan daren?
Jidda, Na san baki bacci ba, kina ji na. Ki buɗe ƙofar nan dan Allah.
Wallahi ba zan buɗe ba. Ƙarfe nawa yanzu a wannan tsakiyar daren zai zo na ƙwanƙwasa min ƙofa?
Jidda, ki buɗe ƙofar nan dan Allah. Jidda.
Wallahi ba zan buɗe ba. A wannan daren kawai ka zo min kana ƙwanƙwasa min ƙofa ka ce min wani in buɗe, daga ni sai kai a gida. Wallahi ba zan buɗe ba.
Akwai magana da nake so na gaya miki. Ki buɗe ƙofar nan mana. Na san fa baki kwanta ba, kina fa ji na fa.
Taɗa. Sai dai ka kwana a wurin wallahi.
Jidda, ki buɗe ƙofar nan mana. Dan Allah ki buɗe, akwai abin da nake so na gaya miki dan Allah.
Allah sarki, ashe jiya rasuwa Anti Fadila ya Nasir zai gaya mai ya dinga buga min ƙofa da daddare, ni kuma da ina buɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kuka ya kamata ki ba, Jidda. Yanzu Anti Fadila ba abin da take buƙata a wajen ki da ya wuce addu'a. Ki daina kuka, ki ta mata addu'a Allah ya ji ƙanta da rahama.
Allahu akbar, ashe kasan suna can. Ashe kasan suna can wurin.
Allah, a can ƙasar su take tun da ƙonewa suka yi gaba ɗaya, ba a samu gawar tasu ba, babu ne a kawo gida. Amin.
Abu, abu.
Allah sarki Anti Fadila. Ashe ajali ne ya kira ta ta yi tafiyar nan.
Ya haƙurin mu Jidda na Anti Fadila?
Alhamdulillah.
Allah ji kanta, Allah gafarta mata.
Amin sama amin. Na gode sosai Al'amin.
Jidda, dole ne kina buƙata ta a kusa da ke a yanzu domin dinga ɗebe miki kewa. Duk da ma dai iyayenmu sun ki amincewa da mu'amalanmu, wallahi ni ban san me yasa ba.
Kana tunanin har yanzu Abba bai yarda da maganar aurenmu ba?
Wallahi bai yarda ba. A ƙarshe ma dai yanzu ya ƙara gindaya min wani sharaɗin cewa dole sai na zo masa da kwalin digiri sannan zai yarda da ya amince da maganan aurenmu da ke.
Wallahi ba zan taɓa iya rayuwa da wani ba tare da kai ba. Yanzu halin da ake ciki ba, Umma ba ta da wani buri ya wuce ta ga aure na da kai.
Ki haƙuri Jidda, wallahi ko suna so ko ba sa so dole sai mun yi aure.
Ko ba sa so? Al'amin, ka manta cewa iyayenmu ne su?
Iyayen fa, iyayen fa Jidda, dan sun haife mu shikenan sai su hana mu rayuwa? Su suka halicce mu? Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ki bani haɗin kai kawai.
San da zuwa.
Wane ne baki izinin ki zo nan ki tsaya? Ba magana nake miki ba.
Umma ce na tambaye ta tace in fito.
Umma ko? Daga yau sai yau, idan na ƙara ganin kin ɗauko ƙafafunki kin zo kin tsaya da wani a nan, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Sai na furta miki abin da baki tsammanin zan furta ba. Sha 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 mara hankali. Get inside.
Subhanallah, Jidda, menene? Tsaya. Tashi, zauna, zauna. Menene ke kuka? Gaya mun menene?
Umma, ban san me Al'amin yayi wa Daɗi ba, baya ƙaunar sa wallahi.
Baya ƙaunar shi kuma. Ha. Ni dai a sanin na, burin kowace uwa bai wuce a ce in ta ga ta haifi ya ko ɗa ta sa ran za ta ga ranar auren su ba. Amma ni ban sani ba ko ban cancanci Uwa ba ne, don haka ban cancanci in ga ranar auren 'yata ba.
Ke uwa ce, kamar yadda kowace uwa take uwa haka kike uwa. To amma idan na yi wani abu ya kamata ki fahimci me na yi, saboda duk abin da zan yi ina da dalili. Wannan yaron da yake zuwa wajenta hankalina bai kwanta da shi ba. Sam sam. Don haka abin da nake so zan sa doka a gidan nan. Jidda kada ta ƙara fita wajensa.
Please Daddy, wallahi tallahi Al'amin yana ƙaunata, kuma ni ma shi ne zaɓin zuciyata.
Ni kike gaya wa haka? Me kika sani? Kar ki ƙara furta min wannan magana.
Ba Alhaji, bai kamata mu yi wa Jidda haka ba. Mu fa mu ne iyayenta, mu ya kamata a ce mun kawo mata mijin aure. Amma hakan bai samu ba daga wajenmu. Kuma yanzu ita ta kawo miji, Alhaji sai ka kore shi?
Jidda, kin ga inda kika yi kyau kuwa yau? Gaskiyar magana inda fita zaki, wallahi ba zan yadda ba. Dole sai na sa ki kin koma gida, kin rage wannan kwalliyar da kika yi. Domin ina baƙin cikin ki fita wani ƙaton ya ganki ya ji daɗi a ransa.
Haba sweet, yanzu dai kishin ne haka? To ko da wani katon ma ya gani iya kallo ne kawai rabon shi.
Allah?
Kwarai ma kuwa.
Kin san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Wallahi ina kishin ki sosai. Dan duk ranar da aka ce yau an waye gari wani namiji daban ya aure ki ba ni ba, kuma har ya rufe ƙofa da ke a matsayin matarsa. Ina tabbatar miki da cewa ni dai ranar alƙiyamata ta zo, domin tabbas na san mutuwa zan yi.
Kama daina tunanin wannan sweet a cikin ranka. Jidda ta aka ce har abada.
Jidda, idan dai haka ne to na miki alƙawari. Ko mutuwa ki kai, ba zan ƙara kusantan wace mace da zimmar soyayya ba, balle har ta kai muka aure.
Ni ma na maka alƙawari ba zan taɓa mallaka wani namiji kaina ba, sai dai kai har abada.
Jidda, you promise me?
I promise you, my husband.
To in dai haka ne mu kulla alƙawari.
To kulla alƙawari.
Kina ganin abin da daji ya yi min adalci kenan? Ya raba ni da wanda nake so sannan ya haɗa ni da wanda bana so?
Ƙawata, ina so ki sani duk abin da babba ya hango yaro ko ya hau dala da goron dutse ba zai hango shi ba. Sannan iyaye ba za su yi maka zaɓin banza ba tunda kika ga Abba ya dage. Ki haƙura kawai ki bi zaɓinsa.
Ba fa abin da Abba ya hango. Dama can haka halin shi yake. Lokacin da Anti Fadila take nan ba kullum samari zuwa suke suna son ta ba, ya ce bai musu ba, amma Allah ya kawo yaya Nasir ne kawai shine ya ce wai shi din yayi mishi.
To kin ga an zo gun da amsar take. Kin ga Anti Fadila da ya Nasir mutuwa ce ta raba su. In kuwa haka ne kin ga Abba bai mata zaɓin tumin da raba. Ya ba da ita a gurin da ba za a wulaƙanta ta ba.
Ke dakata da wannan wa'azin naki. Ni fa shawara na kira ki ki bani. Abba ya ce ba zan ƙara haɗuwa da Al'amin ba. Kuma kin san wannan magana nashi ba mai yiwuwa ba ne. Kawai shawara nake son ki bani, ta ina zan fara.
To in dai shawara ta kike so a matsayina na ƙawarki wacce kika yadda da ita, kawai ki haƙura da Al'amin ɗin nan ki yi wa Abba biyayya tunda ba autan maza ba ne Jidda.
Ke kin fa fara ɓata min rai, in gaya miki gaskiya, in fito in gaya miki gaskiya. Kin fa fara ɓata min rai. Ni in dai wannan shawarar zaki bani gunda ma ki tashi ki tafi kawai. Kawai ki tashi ki tafi.
Allah huci zuciyarki ƙawata. Kin san wanda yake son ka shi yake gaya maka gaskiya, kuma dama ita gaskiya ɗaci gare ta.
Gaskiya shawara ba mutum ba zai baka shawara na gari ba sai dinga gaya maka wani abu. Kawai gunda ki tafi ki bar ni kawai.
Jidda, soyayya Al'amin ta rufe miki ido hanni da ke mun fara sa'in sa? Gaskiya ne. Kin yi daidai, aikin kyauta. Allah ba da sa'a, sai ku je ku yi. Kuma kar ki sake kira na tambaye shawara tunda ni ban kai ba na faɗa miki kina nunawa ban iya ba, sai ki je ki ke kaɗai duk abin ki, kar ki sake nema na a ciki.
Haba, tun ya kira ka ka ba shi shawara ma ba ka ba shi shawara na gari ba. Ai kai autan maza ne, saboda a koyaushe ina taya kaina murna na samu namijin da ya fi kowanne a duniya.
Haba sweet, kar fa ki sa kaina ya fashe.
Duk abin da ka ji ya fito daga bakina,
To daga zuciyata yake. Don haka bai kamata ka yi wani tantama a kaina ba.
Gaskiya ne matata. Yanzu yaushe za mu haɗu? Don wallahi ina bala'in yunwar ganinki.
Eh to, gaskiya ba zan ce maka gobe mu haɗu a makaranta ba. Saboda na ga alamar munafukai suna gaya wa abban mu cewa muna haɗuwa a makaranta.
Haba dai. Wa ya faɗa masa?
Eh to, wallahi ban sani ma wa ya faɗa masa ba. Dan yau haka ya zo gida yana ta faɗa. Ya ce in har ya sake jin an ce mun sake haɗuwa, wallahi sai dai in daina zuwa makaranta.
Gaskiya haka ne. To yanzu abin da nake gani kamata ya gaskiya mu canza taku. Yanzu a ina ya kamata mu haɗu ke gani gobe? Saboda gaskiya ni in ban haɗu da ke ba wallahi akwai matsala.
To yanzu abin da za a yi, mu haɗu a bayan gidanmu sai mu tsaya daga can gefe ko?
A'a Jidda, na wajen ai babu sirri. Kuma kin ga 'yan sa ido za su iya gaya babanku. Tunda kin ga nan gurin kwata-kwata babu sirri. Tunda cikin unguwa ne.
Eh, na zaɓi hakan ne saboda ganawa ta gaggawa kafin mu samu inda za mu dinga tsayawa.
Eh to gaskiya kin yi dabara. To ba damuwa, Allah ya kai mu.
Amin ɗan autan maza. Ok, bye bye.
Ah, Hajiya ina yini? Na gajiya.
Lafiya ƙalau Jidda, na gajiya.
Lafiya ƙalau, an zo lafiya?
To ma da lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa. Yauwa.
Hajiya Binta kuma shi ke nan fi sabilillahi kuma daga mutuwar Fadila kuma sai zumunci yanke.
Wallahi in gaya miki Hajiya, na daɗe ina ta shirin son zuwa. Allah bai kawo ni ba sai yanzu ne nace bari in zo.
Yaushe ne muke maganar da Alhaji yake cewa ya kamata mu sa rana gaba ɗayan mu mu je mu gaishe ku.
Allah sarki.
Wallahi.
Allah sarki Jidda 'yan mata. Yanzu muka haɗu da ita a waje.
Eh, yanzu nan ta fita, dama ta ce za ta je gidan su ƙawarta Juwairiya, za ta je ta karɓo littafi. Da ƙyar Alhaji ma ya barta ta fita don baya barinta ta je ko ina.
Allah. Allah. Allah sarki.
Wallahi.
Alhaji na gari kuwa? Na shigo ban ji motsinsa ba.
Yana nan.
Allah sarki.
Yana nan. A gashi nan ma.
Alhaji ashe kana ciki ne?
Eh, na ji kina ta tambaya, na ce to bari dai ina yin wani abu ne, bari in gama sai in zo mu gaisa.
Allah sarki.
Sannu, ina gajiya?
Sannan Alhaji. Lafiya ƙalau.
Zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
To madalla, mun gode Allah.
Ya kwana biyu? To madalla.
Yawwa, madalla.
Sannu. Yawwa. To Alhaji, na sake zuwa da ƙoƙon barana ne.
To.
Na auren ma na Jidda ta maye gurbin yar uwarta a ba ma Nasir ɗana aurenta.
Wai sweet, me sirrin ne? Na ga tunda na fito daga gida nake ganin haƙoranka sai ka ce gonan auduga.
Jidda kenan. Tabbas ina ɗauke da labari mai daɗi. Amma gaskiya ba zan gaya miki ba har sai kin canka da kanki.
Kana son ka faɗa min Abba ya yarda da maganar auren mu kenan ba tare da ka kai mai kwalin digiri ɗinka ba ko?
Kai? Ya aka kika san haka? Ya aka yi kika gane abin da yake cikin zuciyata? Tabbas haka ne Jidda.
To ai babu wani albishir ɗin da zaka min da ya fi wannan daɗi. Shi yasa na canka na san haka.
To, shikenan Hajiya, na yadda na amince. Na ba Jidda auren Nasir, na ba shi.
Alhamdulillah Alhaji, gaskiya kayi abin da ya dace. Na kuma ji daɗin wannan haɗin. Domin Nasir ya cancanci koma me aka yi masa, domin mutumin kirki ne.
Kai, alhamdulillahi. Wannan godiya nawa ba iyaka, ban san iyakacin godiyan da zan yi akai ba. Bari in yi sauri in hanzarta in je masa kyakkyawan albishir.
Ba komai wallahi, ai komai yi wa kai ne.
Kai, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Kuma garin na ji daɗi shi ne gari.
Allahu akbar, ba garin na saba ba.
Lafiya.
Gaskiyanki masoyiyata, wannan maganar taki haka take.
Alhamdulillah, kaga ba za mu ci gaba da tattauna maganar nan ba, dole in je in gaya Umma wannan daddaɗan albishirin.
Ah, Jidda! Jidda!
Ya aka yi Jidda zaki kada ni.
Umma, albishirinki.
Ba yarinya, ai ba ke zaki min albishir ba, ni zan miki albishir.
Umma, kina nufin
Kin riga ne sanin cewa baban su Al'amin ya yarda da maganar auren mu, za a zo gidan na ranar Juma'a magabatan shi?
Wallahi daɗi. Umma, me ya faru?
Na so a ce jiya suka zo, ba yau ba. Domin ɗazun nan ba da jimawa ba. Mahaifinki wa Nasir alkawarin aurenki. Za ki maye gurbin 'yar uwarki.
Umma, yaya Nasir da na ɗauke shi a matsayin yaya a wurina, Umma, ta ina zan fara maganan san shi?
Kwantar da hankalinki, ai ba haramun ba ne dan ya auri 'yar uwarki ta mutu ya aure ki.
Umma, Umma, wallahi ba na san shi. Wallahi tallahi ba na san shi. Umma, ta ina zan fara maganan san shi? Yana matsayin yaya a wurina.
Tsaya, tsaya, tsaya Jidda, kwantar da hankalinki. Ba na son ki ɗaga hankalinki, in kin ɗaga hankalinki ni ma na kike ɗaga mu. Ki bari zan yi wa mahaifinki magana. Kina ji? Zan rarrashe shi. Insha Allahu ba za a miki auren dole ba, wanda kike so shi zaki aura, kin ji ko?
Umma, Umma, kin min alƙawari akan haka?
Kin san halina fa. Ki yi haƙuri, ba ni lokaci zan yi masa magana. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki, ba na son wannan damuwar.
To Umma.
Ya isa.
To, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hajiya, kina zaune kenan.
San da shigowa.
Sannu, na wuni.
Yawa, lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Na same ki kalau Hajiya.
Ya lafiya kalau.
Sannu sannu.
Ya aiki?
Wallahi lafiya alhamdulillah.
To madalla. San da shigowa.
Sannu sannu. Yawwa. Sannu, ina gajiya, kina lafiya? Sannu sannu ki.
To ki dai shiga ki ba mu guri mai magana ko?
Hajiya mai yar auta. Hajiya, muna lafiya.
Lafiya kalau wallahi.
Sannu sannu.
Sannu.
Sai wayar ki na ji ina aiki, na ce kai kai kai, kuma wallahi bai gani ba, so tight. Na ce dai sai na zo.
Allah sarki. Eh, gaskiya ne.
Sai na zo tun da na ji wayar ki, to na san kira ne mai muhimmanci.
Ƙwarai da gaske. Watan wani albishir ne nake son gaya maka.
To Hajiya, albishir.
Albishir fa.
Kuma gashi ban tuwo da gora ba.
Ai amincewanka shine goro na. Watan na neman maka auren Jidda, ƙanwar marigayiya, don ta maye gurbinta.
To yanzu Hajiya, ta ina zan fara? Babu soyayya tsakanina da Jidda. Yaya za a yi ma iya magana aure da ita, ballantana har a yi zaman? Hajiya, akwai matsala gaskiya.
Kaga, umarni nake gaya maka, ba shawaranka nake nema ba. In ba haka ba, dan yi fushi da kai kuma ba nan yafe maka ba.
Hajiya, me yayi zafi? Wallahi na amince.
Alhamdulillah.
Wallahi na amince Hajiya.
Alhamdulillah. Allah ya albarka.
Allahumma amin.
Allah ya albarka.
Allahumma amin.
Allah ya baka iko riƙe ta lafiya.
Wai ka ji shirmen da gidanmu suke so su min kuwa?
Shirme kuma? Wani irin shirme?
Wai so suke su aura min mijin yayata da ta rasu.
So suke su aura miki mijin yare ki da ta rasu ko kuma kwaɗayin ki ne zai kai ki?
Wannan ba halina ba ne. Kai ma ka san ba halina ba ne. Wallahi su suke son su aura mini shi. Mahaifiyar shi ne ta je har gidanmu ta roƙi abbana akan cewa tana so in maye gurbin yayata.
Jidda. Jidda.
Na'am.
Yanda na jajirce na bijirewa mahaifina sai da na tabbatar cewa ya amince da maganan aurena da ke. Ke ma yanzu lokaci yayi da za ki aiwatar da abin da na aiwatar.
Wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da kai. Duk wani abin da zan yi zan yi shi. Babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da kai.
Good.
Haka nake so na jikinci.
Lallai kankanan nan tana da zaƙi sosai ko Alhaji?
Ai lokacin ta ne dole shi zaƙi dama. Akwai yanayin da kuma za ki ji ta ba zaƙi. Ke Jidda, zo nan.
Na ba wa mahaifiyarki saƙo ta faɗa miki, amma kuma amsar da ta dawo min da shi bai min daɗi ba. Ta ya kike tsammanin mu a matsayinmu na mahaifanki za mu yi miki zaɓin da bai dace da ke ba?
Abba, wallahi ba na san shi ne.
To ba kya san shi? Waye ya kawo shi? Ke kina tunanin mu a matsayinmu na mahaifanki za mu yi miki zaɓin da zai cutar da ke?
Abba, wallahi tallahi ba na san shi. Abba, ina neman alfarma a wurinka.
Faɗi, ina jinki.
Abba, don Allah kar ka kasance irin ubannin da suke jefa 'ya'yansu yanayi mara daɗi wanda daga baya za a zo ana nadama. Abba, a matsayina na mai shekara 18 ina da 'yancin da zan iya.
Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Waye sa'anki?
Ƙyale ta Mero, ƙyale ta. Kina ji na? Tabbas haka yake. A matsayinki na yarinya mai shekara 18 kina da 'yanci. To amma ina so ki sani ni ma a matsayina na ubanki ina da 'yancin da zan sallama wa duniya ki. Don haka na baki zaɓi. In ma ki biyayya ga abin da na faɗa miki na maganar Nasiru wanda ke da kanki kika kawo mana labarin kyawawan halayensa, ko kuma ki bi zaɓinki in sallama wa duniya ki.
Tashi ki ba mutane guri. Tabbatacciya mara kunya. Alhaji.
Zamani kenan. Babu yadda ka iya sai dai ka yi haƙuri. Kai dai kawai ka tabbata kiwon da Allah ya baka ka yi iya ƙoƙarinka ka yi shi. Allah ya samu dace.
Al'amin fa da matsala. Abba ya ce har in na zaɓe ka a matsayin wanda zan aura, wallahi ya sallama ni. Kuma ni ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ok, in shirya in zo mu tafi? Ok, to a ina zan same ka? Ok to, ga ni nan ina zuwa yanzu. Ka jira ni. To. Umma, na san ko Abba ya sallama wa duniya ni, ke ba za ki taɓa sallama wa duniya ni ba a matsayinki na mahaifiyata. Kuma ina mai gaya miki duk inda na je zan tsare mutuncin kaina. Kuma zan sanar miki a duk yanayin halin da nake ciki.
Kin ga hanya. Kya iya tafiya. Ni ma na sallama wa duniya.
Abba, baka je ka kwanta ba a wannan daren?
Ba zan iya zuwa ko ina ba Jidda. Tsoro nake kar in tafi jikinki ya tashi ko kuma in ji labarin wani mummunan abu. Hankalina ba zai iya ɗauka ba.
Abba, ai da je kun kwanta.
Ki yi haƙuri, ba inda za ni Jidda, a nan zan kwana.
Umma, Umma, ba zan iya tafiya in bar ku in bi wanda ya gani da haƙwara na 30 ba, Umma. Ba zan iya tafiya in bar wayanda suke kasa bacci yayin da ban da lafiya ba, Umma. In dai wannan ne burin ku, Umma, na yadda zan aure yaya Nasir, Umma.
Allah ya miki albarka, Jidda. Allah ya miki albarka. Yau ne rana ta farko da na yi alfahari da ke wanda ban taɓa yi ba.
Me yasa zaki min haka? Me yasa zaki bijirewa abin da muka shirya ni da ke? Na cewar mu gudu mu bar garin nan mu je mu ji daɗin rayuwar mu a wani guri. Ina ta kiran wayarki ba kya ɗauka, kina katsewa. Yanzu kin ce na zo gidanku. Me za ki gaya mun, Jidda?
Ina mai bakin cikin sanar da kai cewa yau ne rana na ƙarshe da za mu tsaya a tsakaninmu a matsayin saurayi da budurwa. Don jiya Abba ya ce mini saura sati ɗaya a ɗaura aure na da yaya Nasir.
Wallahi kwaɗayi ne. Kwaɗayi ne wannan, Jidda. Idan ba kwaɗayi ba, kwaɗayin dukiyar da yake da shi ba, me yasa za ki yadda da aurensa?
Haba Jidda, kin bani mamaki. Su iyayenki ba san soyayya ba ne? Ba za ki gaya musu cewa ba kya son shi ba? Ni kike so?
Ba zan iya bijire musu ba, ba zan iya bijirewa umarnin Allah da manzansa ba. In bi ka, ni na san ina son ka, amma wallahi daga yau ni na haƙura.
Jidda, Jidda, Jidda! Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi wallahi.
Ƙawata, zuwa ne in same ki game da gabatowar bikin nan. Ya kamata a ce mun fara shirye-shirye saboda kada lokaci ya ƙure mana.
Banda abinki, yaushe ma aka sa ranar bikin? Kuma ni kan ma wani shirye-shirye zan yi bayan ni da aka yi madadi da ni?
Madadi na ƙaddara ba, kuma ma ai ba wannan zaki duba ba. Ya kamata a ce an yi hidima ko da kaɗan ce, ko walima ce, saboda kin san aure fa yana da muhimmanci.
Zuwairiya, kin fa san yadda bikin nan yake a wajena. Kawai ba yanda zan yi ne, na bi umarnin sa Abba ne. Sannan ko shi ɗin ma da kike magana fa bai taɓa zuwa zance wajena ba.
Biyayya kika yi wa iyaye, kuma za ki ga sakamakon biyayyar da kika yi. Ki ɗauka kawai ibada za ki je ki, sai ki ga kin yi zaman ki lafiya ba tare da kin samu matsala ba.
Zan je ibada, amma batu na soyayya, na gama soyayya akan Al'amin, kuma tunda ban same shi ba, na haƙura.
Kar ki damu da zuwansa ko rashin zuwansa.
Shikenan Zuwairiya, na gode sosai, amma fa ni akwai abin da yake damuna. Dan Al'amin ya ce min. Gani nan Umma!
Dan Allah dan Annabi ki rabu da rayuwar Al'amin, ki manta da shi saboda kaddara bata rubuta shi a matsayin mijinki ba.
Na manta, za mu je anguwa da Umma, kuma na riƙe ki da surutu. Gashi sun shirya suna ta jira na.
Babu damuwa, za mu ƙarasa magana wani lokaci. Bari in tashi mu fita tare da ku gaba ɗaya sai mu ci gida.
To, zan tafi anguwa fa yanzu.
To Hajiya, sai kin dawo, a dawo lafiya.
Yawwa. To Allah ya sa.
Hajiya, ki kawo min tsaraba.
To ba damuwa, za ki samu insha Allah.
To, salamu alaikum.
Amin alaikum salamu.
Hajiya.
Na'am.
Ya yi sannu da zuwa.
Yau sannu.
Ka shigo?
Hajiya, na wuni.
Lafiya kalau?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannan wallahi lafiya ƙalau.
Ya aiki? Madalla.
Na ce Hajiya, fita zaki ne?
Wallahi ina sauri ne, ina son je gidan kawunka ne.
To, ni kuma da na zo ne mu yi magana, Hajiya.
Ba abin da zai hana ni fita yanzu. Ina fatan kuɗin nan da nace ka ciro na sadaki ka fito ka ciro shi.
Eh, na ciro kuɗin. Dama magana da za mu yi akan magana auren ne.
Ai ba abin da zai hana wannan auren idan ba a ɗaura shi ba, sai dai in Allah ne bai yi ba.
Hajiya, sai kin dawo.
She na dawo.
Hai.
Yaya, haƙuri za ka yi.
Yasmin, wai yanzu a ce ni za a yi wa auren dole sai ka ce mace.
Yaya, haƙuri za ka yi. Ka san Umma in ta kafe akan abu babu wanda ya isa ya hana ta. Haƙuri za ka yi. Haka za ka haƙura ka yi mata biyayya. Ka san yadda Allah tana cikin biyayyan iyaye, yaya, dole ka yi mata biyayya, ka yi haƙuri. Ka gani ma ba son auren nan nake yi ba. Amma babu yanda za mu yi, dole ka yi mata biyayya, ka yi haƙuri. Kawai sai dai mu yi fatan Allah ya tabbatar da alkhairi.
Assalamu alaikum. A bisa al'ada, akan kawo wa amarya leda mai cike da kayan alatu. Sai dai kash, ni tuntuni na ba da tawa ledar. Kuma wadda na ba wa wannan ledar na riga na mallaka mata rayuwata gaba ɗaya. To amma yaya zan yi? Ƙaddara ta riga fata. Tunda ita kika biyo?
Ko da yake an koya min tarbiyyar gaida na gaba da ni, da wannan zan yi amfani don ce maka ina kwana.
Na san baiwa ka ɗauke ni a gidan nan, shi yasa kuka je kuka haɗa kitimurmura wajen maye gurbin yayata da ni. To na ji zan yi wannan bautar, amma ka sani ba dan ina so ba. Na tsane ka Nasir, na tsane ka.
Allah ya ji kanki Fadila. Allah ya gafarta miki. Allah ya sa kina aljanna. Allah ya sanyaya makwancinki. Wayyo Allah, na yi rashin mata wadda duk duniya na san ba zan taɓa samun madadinta ba. Mace mai haƙuri, sanin ya kamata, dattaku, sannan kuma ga biyayya. Wayyo, mace mai daraja ba irin su o'o ba. Ko kina tunanin kina da wani abu ne a jikinki da zai iya burge ni wai a matsayinki na 'ya mace? Kin ɗauka kina da wani abu da za ki iya yi ne don ki burge ni? A'a, ko kina tunanin bautar da kike kira tana wani gabana ne? Matsa daga gabana ko in fasa miki baki.
Zo ka ɗauki abinka.
Ni ba mai yunwaciya ba ne da zaka dinga kullum zaka dinga ajiye min kuɗin cefa ne. Ka sani duk abin da yake hannunka bana buƙatar sa, ka ɗauki abinka.
To, sai kuma aka ce miki ni mayunwaci ne da zan iya ɗaukar abin da wannan hannun naki mara daraja ya girka in ci a cikina. Ko ɗaya ba na son duk wani abu da wannan hannun mara albarka zai dafa a cikin gidan nan.
To ai ba dan kai na dafa ba, bari in gaya maka na dafa ne dan in sauke hakkin auren da yake kaina.
Oh, aure ne kin ce? Ashe kin san aure har kika san darajar aure? To ai da kin san darajar aure da ba za ki tambaye ni dalilin da ya sa na ajiye wannan kuɗin cefanen ba.
To in gaya maka daga yau bana buƙatar kuɗinka. Ni in ina buƙatar abu zan siya da kuɗina, don haka ɗauki kuɗinka bana buƙata.
Na ɗauka ire-iren ku kuna bin maza ne har gidajen aurensu saboda kuɗin cefane. Kuma na san dalilin da ya sa kika biyo ni har kika aure ni kenan. Kika zo gidan nan a matsayin matata saboda kuɗin cefane ne. Saboda za ki dinga amfani da kuɗin da nake baki na cefane kina tarawa ko za ki yi arziki. To ki sani, idan za ki dafa abinci a gidan nan su dubu, ni kuma zan ƙi cin abincin da kike dafa su.
Wallahi tallahi na tsane ka, wallahi sai na kashe ka. Macuci kawai azzalumi.
Jidda! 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 Jidda!
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wai ba kowa ne a gidan nan?
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yaya?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Kuna lafiya?
Lafiya lau yaya.
Ke ce a gidan da sassafe haka?
Wallahi kawai yau na tashi na ji na yi missing ɗinku 2 days, kawai na ce ban in zo in gan ku. Ina Anti Jiddan na ganka da flask a hannu?
A na bata tana bacci, so ban san in dame ta, shi yasa kawai na ce bari in ɗan haɗa tea in sha, kuma ina sauri in je office ne.
A ni bai kamata ba yaya. Bari kawai in taso ta ta zo ta.
Saboda me ki batta dan Allah?
A'a yaya, da kanka?
Eh mana.
A'a, sai na taso ta ne.
Ha?
Ke ba wani assalamu alaikum. To amin wa alaikum assalam. Dan Allah ke yanzu haka ake tunda fa kuka kawo ni gidan nan kuɗin zuwa ki duba ni baki ba. Wannan wani irin abu ne? Haba ƙawata. Mm? Haba dan Allah dan Annabi. Ina jin ki. Ke da Allah manta da wannan magana. Ke aina kika ga cin amarci a nan gurin? Da wannan tsohon ne zan ci amarci da shi? Ke kin ga ya kama da wanda zan ci amarci da shi ne da Allah? Ke ni ba wa'azi nake so, ni fa ba ma shi na kira ki min ba. Ban ce ki min wa'azi ba, ba shi na kira ki min ba. Akwai abin da yasa na kira ki, ina son ganin ki ne ki zo za mu yi magana. To na daina fushin amma dai ni ba dalili. To ya mutumin? Allah sarki bawan Allah. Ni na san yana cikin damuwa wallahi. Wallahi ni ma a cikin damuwan nan nake. To ki gaya masa wallahi ni tashi ce har abada. Ina kewarsa. To sai kin zo. Kai Allah sarki.
Anti Jidda, baki gane ni ba ne?
Na gane ki mana. To da na gane ki ni kike so in fara yi miki magana? Ko me yasa an gidanku kun cika rashin kunya ne? Tunda kika shigo ki ko gaishe ni kin yi ko kallo na kin yi? Balantana ki ce min wai wani ban gane ki ba ne, na gane ki mana. Ko me yasa kuka cika rashin kunya ne?
Ki yi haƙuri, na zo na samu kina waya ne. Ina kwana?
Lafiya.
Dama kwana biyu ne kawai ban ji ku ba, na ce bari in zo in gaishe ku in ji ko kuna lafiya. Sai na samu yaya da flask zai sha ruwan zafi, sai na ce ina Anti Jidda, ya ce ai kina bacci. Na ce to bari in zo in tashe ki, na san in kin san ni ce za ki tashi.
To ƙarya ya min. Ƙarya yake min. Yanzu ke da kika shigo nan kin ga alaman ina bacci? Waya fa kika ji nake yi. Kin ga alaman bacci nake? Me yasa ku ƴan gidanku kuka cika ƙarya ne? Ku manya yara kowa ƙarya? Haba da Allah ku dinga faɗin gaskiya mana a zauna lafiya kowa ya san halin da ake ciki. Amma kullum sai kun yi ƙarya, me amfanin yin ƙaryan kenan?
Haba Jidda, ko kin manta aure aka muku? Kin san aure girma ne da shi da daraja, bai kamata ki dinga ƙaryata mijinki ba.
Naji aure girma ne da daraja. Amma shi yasa a haka na ga ke kin kasa auruwan tukuna kuna jiran ku samu wani ku cusa masa dan gama ku ƴan gidanku akwai cusa sosai kun iya cusa wa mutum abin da ba zai iya ba.
Ke dakata Jidda, ya ishe ki haka tunda na zo kike jefa na da munanan kalamai. Munanan kalamai uku kika faɗa akan 'yan gidanmu. Kuma ke in baki zama shaida ba bai kamata ki dinga faɗan irin wannan maganganun akan mu ba. Allah ya ji ƙarya yake da rahama, ita daga ita sai ke kika san halin 'yan gidanmu, ya kamata ki zama mai ba da shaida akan 'yan gidanmu.
Auha ba. Ke, wai ko ni ne na hana ki auren ne? Ni ba ni na karzo ma ba, ba fa ni na hana ki samarin da za su aure ki ba. Wallahi ba ni na hana ki ba. Ni ba ni na hana ki aure ba, za ki zo ki huce a kaina, ki zo har gidana ki ce za ki huce a kaina. Dan me ku ƙarya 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 ƙarya? Ku faɗi gaskiya mana ku huta. Haba da Allah, wannan wani irin masifa ne, ba yara ba manya.
Yaya! Yaya!
Menene kuma? Gani.
Dama irin zaman da kuke yi da wannan mara tarbiyyan kenan? Dama irin abin da take maka kenan yaya?
To, me kuma ya faru?
Ni ba za ka ji komai daga bakina ba, amma a matsayina na ƙanwanka uwa ɗaya uba ɗaya yaya, zan baka shawara ka rabu da ita, in ba haka ba wallahi sai ta kashe ka. Kashe ka za ta yi wannan yarinyar, kuma wallahi sai na gaya wa Umma. Yanzu sai na je na gaya mata.
Na ce ki gaya min me kika ce mata?
Ita da kake da ikon ka tambaye ta abin da na mata ba ta faɗa maka ba, sai ni da ka san baka da iko da ni za ka tambaye ni?
To shikenan. Tunda ta kai haka bara in shaida miki wani abu guda ɗaya. Ko karen gidanku ne yanzu idan ya shigo gidan nan na daina mutunta shi.
Wannan ne gida? A nan gidan yake? To ai duk gidan da babu farin ciki sunansa kango a gurina. Ya kamata ka san wannan.
To shikenan, sai ki tattara tsummo karanki ki bar gidan mana.
Ai da zaka sake ni da yafi, dan ni buƙatar ma da nake kenan ka sake ni ka bani takardata.
Saki kike so? In kika kwantar da hankalinki sati guda ba za ki sake yi a cikin gidan nan ba.
To ka sake ni yanzu mana, he ka sake ni yanzu nan ne zan gane cewa kai cikakke ne, ka sake ni yanzu.
Rayuwar mutane shiru. To bari an gaya miki, akwai abin da nake so na cimma, kuma idan na cimma shi tabbas takardaki kamar ruwan sanyi.
To ka sake ni yanzu mana, ka sake ni yanzu mana, lalle ne sai ka cimma abin naka, sai ka sake ni yanzu tunda ba dole ba ne.
Rayuwar mutane shiru.
Hajiya, ni shawaran da zan bayar kawai ina ga a raba auren Yaya Nasir da Jidda.
Ina ruwanki da auren su da zaki ci araba auren su?
Hajiya, wahala yake sha. Ko da na je gidan fa Lipton da kanshi na samu yake dafawa.
Kika sani ko yana taya ta ne? Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma yana taya matarsa aiki.
Amma Hajiya ba irin na Yaya Nasir ba, kin ga cin mutuncin da ta yi min har kusan tashi zagi na fa ta yi.
To kina son ki shiga tsakanin su ba dole ta zage ki ba? Gidan Alhaji ba su da mummunan tarbiyyar da za su kasance cewa za su zagi kanwan miji ko kuma wani dangi daban. Suna da kyakkyawan tarbiyya.
Amma Hajiya da
Amma me? Kul da an yi me? Ba abin da ya dame ki da harkar su.
To shikenan, ba damuwa.
To bari in gaya maka, wallahi dole sai ka sake ni. An gaya maka ni baiwar ka ne da zaka wulaƙanta ni, ƴan uwanka su zo gidanka su wulaƙanta ni. To bari in gaya maka, san ka nake aka gaya maka na aure ka, to wallahi dole sai ka sake ni.
Sai kuma aka ce da ke ni binki nake saboda ina son ki. Duk duniya babu wadda na ɗauka baƙar jaga irin ki.
To ka sake ni mana.
Shi yafi komai sauƙi.
To ai abin da nake To ka sake ni.
Ki tsaya ki gani akan hanyar ake yi. Ai an ɗauko hanyar. An ɗauko hanyar.
To sake ni yanzu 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 nan zaka sake ni. Ka sake ni kawai.
To ni ma abin da nake jira kenan miki.
To dole ne sai na zauna da kai. Na ce bana.
Da Allah dakata malama, ya kike saba wa Allah da manzansa, kike kuma saba wa iyayenki, sannan kike saba wa mijinki? To bari ki ji in faɗa miki, Nasir ba zai taɓa son ki ba, kuma ko ma da sakin ki kika tafi, sunan ki ya koma bazawara.
Ke bari in gaya miki, tun da na zo gidan nan ba abin da ya haɗa ni da Nasir.
Ke kika san wannan, amma mu da muke gefe ai bamu sani ba. Kun shiga ɗaki kun kullo, kuma haka shari'a ta tanadar. Saboda haka ki koma ki je ki nazari, ki daina saba ma Allah akan wannan shashasha.
Sha sha sha, Al'amin din ne sha sha sha?
An faɗa shashasha, saka rai ma. Kina nan kina saba wa Allah akan sa, yana can yana more rayuwarsa tare da matan da suka fi ki.
Ina, Al'amin ba zai taɓa min haka ba, saboda na san ni kaɗai yake jira, ina fita daga gidan nan za mu yi aure da shi.
To wai ma ni Jidda, menene tabbacin ki akan idan Nasir ya sake ki wancan shashashan zai aure ki?
Zuwairiya, ba za ki gane ba, Nasir baya ƙaunata.
Ta yaya za a iya so ki bayan Jiddar da muka sani da yanzu ba ita bace? Jiddar da muka sani da yar gayu ce, yanzu kalli jikinki. Jiddar da muka sani da mai tsafta ce, yanzu kalli gidanki. Sannan Jiddar da muka sani da mai tarbiyya ce, yanzu kin zo kina sa'in sa da miji. A haka zai so ki Jidda? Tsoron ki yake ji? To in za ki gyara ki gyara, idan kuma ba za ki gyara ba rayuwarki ce, ni kin ga tafiyata.
Wallahi na fi ƙarfinki. Na fi ƙarfinki Jidda. Allah ba zai taɓa baki iko ki samu nasara a kaina ba. Kin zo ki kashe ni ne? Jidda, da kin ma yi haƙuri zuwa safiya zan sallame ki gaba ɗaya daga gidan.
Ya Nasir, kai haƙuri, wallahi ban zo gurin nan da niyyar cutar da kai ba. Kai ma sanin kanka ne a irin tarbiyyar gidanmu, ko ɓera ba za mu iya kashewa ba.
A tarbiyyar gidan naku ne kike yi min abin da kika ga dama a cikin gidan nan? Kin ga, gaya min me ya kawo ki gurina yanzu.
Ya Nasir, bai dace da kai ba.
Me bai dace da ni ba?
Kwanciya a irin wannan gurin a matsayinka na wanda kake da mata.
Kin shirya karɓa ta ne a matsayina na mijinki na sunna? Ko kuma wata kitimurmurar kika je kika shiryo min?
Dama can saɓanin fahimta ne. Amma yanzu na yi alƙawari zan karɓe ka a matsayin miji.
To na gode Jidda. Yanzu me kike so a yi?
Yanzu so nake ka tashi mu shiga ciki, ka je ka yi wanka. Don ka san yau kai sabon ango ne ko?
To shikenan. Tashi ki je ɗaki zan biyo ki.
To Ranka shi daɗe. Amma gaskiya Nasir, a bayan fa na cuci kaina. Dama haka ka iya soyayya, sai ka ci wani sharokan.
To ai laifinki ne. Kin ƙi ki bani dama. Kika dinga azabtar da ni kina wahalar da ni. Na sha wuya wallahi a hannunki. Amma yanzu komai ya zama tarihi ko?
Gaskiya ne. Wai ya Nasir, wai lokacin da muka samu rashin jituwa da kai, me yafi azabtar da kai ne? Ni ka san me yafi azabtar da ni? Kana da kake a nan gurin kullum zan ganka a kwance kai kaɗai baka tare da kusa da ni ka kwana.
Ina kwana akan sunduki. Kai kai kai. A'a, ni kuwa kin san me ya faɗa min hankali? Wato akwai wata rana da na zo mun gama rigima da ke. Kawai sai na shiga ɗaki sai na zo na tarar da ke kina kwalliya a bakin madubi. Wow baby, you look so dashing. Kawai ban san lokacin da na ci aka zuciyata ta dinga "Mm-mm, kai fa namiji ne fa." Wallahi kawai sai dai ba san na ce kai. Amma you know what? You look awesome ne. Kai.
Allah.
Menene kuma?
Allah ya Nasir, kwana biyu ne sai na ga jin zazzaɓi kuma yanzu kamar amai nake ji.
Mun gama cin abinci mu tafi asibiti to.
Ya isa.
A'a. Allah ya ƙara sauƙi.
Ai Nasir,
Dakta.
to sai dai in ce congratulations.
To.
Kana ta ɗaga hankali cewar madan ba lafiya, madan lafiya, ba lafiya. To sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya sauke ta lafiya. Because ga result ɗin ya nuna mana cewa tana ɗauke da juna biyu.
To alhamdulillah. Kai na gode sosai likita.
Alhamdulillah, an nan da wata 2, lokacin cikin ya kai wata 4 kenan insha Allah, za ta dawo domin yin awo. Abin da nake so ku kiyaye shine banda aikin wahala, sannan kada ku barta ta ɗauki abu mai nauyi domin cikin jariri ne, kuma tun da dama 'yar lele ce sai a ci gaba da tarairayarta.
Likita, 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 likita.
Ɗan uwa Hajiya. To Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Godiya nake likita.
Sai mun yi magana.
Insha Allah.
Na gode sosai.
Na gode.
Thank you very much.
Ni ke godiya.
Masha Allah.
To congratulations. To namiji ne ko mace?
Mace fa za a samu. A kake faɗin haka dan Allah ya.
Me yake miki? To, babe, alhamdulillah. Kin ga yanzu abin nema ya samu. Ha?
Lallai na tabbatar da cewar yanzu babu wata rigima, zaman lafiya ya riga ya gama wanzuwa a cikin gidanmu. Kawai abin da zai faru yanzu, mu je in ajiye ki a gidanku, in kika shiga kawai ki ba wasu umma wannan labarin abin alkhairin.
A'a ya Nasir, wallahi ni baran je ba. Kunya ma nake ji, yaushe zan je in ce musu wai ni ina da ciki kenan?
Haba babe, to ai at least aure muka yi. Ai ba wani abu ba ne, kuma su ya kamata a ce sun fara sani. Kuma wannan shi ne ƙara nuna musu cewa lalle an daina wannan rigimar a cikin gidan nan. Kuma lalle zaman lafiya ya yi ƙarfi tunda har an samu rabo.
Ya Nasir, idan har ka matsa da ciwon sai mun je gidan nan, Allah kuka zan yi. Kuma kaga likita da ya ce ka dinga lallaɓa ni ko? Ko kana son wani abu ya samu bebin ka ne?
A kin ga ya haƙuri. To shikenan shikenan shikenan, bari bari bari, ba damuwa. Yanzu bara in zarce kawai in kai ki gidan mijinki. In ya so daga nan gurin mu ɗan yi wasa da dariyanmu, kuma ma duk ma abin da ma dai ake ɓoyewa, kin san dai asiri zai zo ya toni ko sai an sani dai ko?
Yawwa, ko kai fa.
Eh?
To ko kai fa, to ai ka bari mana, ai su iyaye ne, dole za su sani in lokacin su sani yayi ko?
A kinga gala ɗan daina dariya sosai kar da yaran nan.
Aw, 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 kana so ka ce min har ka fi son ɗanka da ni kenan yanzu?
A ai san naki ne ya janyo ina son abin da ke cikin cikinki. Eh? Ni baki san har hanjinki nake so ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Fadila.
Abbana.
Fadila, dama kina raye?
Ba mutu ba, mamana.
Alhamdulillah. Ba komai wallahi. Wai ni yau wace rana ne?
Yau Lahadi.
Lahadi, Sunday. To kin san me? Tunda mun je mun dawo kuma dai yau dai ranar hutu ce ko? Don haka gaskiya na gaji. Bacci zan yi, kuma baccin kin san abin da ake kira mental rest? To shi zan yi yau. Zan baje in yi bacci, baccin da har sai kin gaji da kanki kin zo kin ce tashi ya isa haka.
Ai ko baka isa ba, dan yau zama za ka yi a cikin gidan nan kai ta mana hira. Ba maganan bacci.
Ke da wa zan yi wa hirar?
Aw. Baka san mun karu a cikin gidan ba ne?
Ke da wa?
Ni da bebin ka mana.
Kai kai kai.
La, baba ne ma yake kira.
Abba ne. Assalamu alaikum. Abba, ina wuni? To Abba. To ga mu nan zuwa. Eh, yanzu za mu zo insha Allah. Na gode Abba.
Lafiya kuwa?
To amma me yasa baki dawo gida ba, Fadila? Me yasa baki dawo gida ba tunda baki mutu?
Ke ne kawai ina kallo kika tsallaka hanya. Sa'an nan na bi ki na ɗauko ki na kawo ki nan gida. Kuma nan gidana ne. Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Sa'in da kika samu sauƙi zan mai da ke gidanku. Kin ji ko?
Me zai hana mu tafi yau?
A'a, kar ki garaje. Idan kika samu sauƙi, ƙarfin jikinki ya samu, sai mai da ke gida. Kin ji ko? Ayan auna arziki, ki yi haƙuri.
Ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki ƙara samun ƙarfin jikinki sai a kai ki gida.
Suka tambaye ni zan gane 'yan uwana da garinmu, na ce musu zan gane. Tukunna shi ne suka bani muka taho tare da shi.
Au, shi wanda ya riƙe ki tare da shi kuka zo?
Tare muke da shi, yana waje.
To.
Mamana, ban ga Nasir ba. Ko baya zuwa ya duba ku ne?
Bari dai in je in gan shi tukuna, shi mutumin da kuka zo tare da shi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Nasir, mijina.
Nasir, Nasir, ka gani ko? Kaga inda na zamo ko? Nasir, na sha wahala sosai. Na sha wahala. Na rasa ya zan yi. Na yi kewanka sosai. Nasir. Nasir?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban mutu.